Daurawa ya mutunta kansa, ya girmama kansa, ya girmama addinin Musulunci, ya kimanta mutanen Kano, ya kimanta kuma musulman da ke cikin jihar Kano. Da ya ci gaba ba za a bar shi aikin ba. Da sunana Honorable Ahmad Aruwa, kakakin jam'iyyar APC a nan jihar Kano. To na farko dai ina so in tabbatar maka da cewa duk kalmar da na faɗa ba a siyasance na faɗe ta ba. Ni musulmi ne, ɗan jihar Kano ne ni, kuma ina da kishi akan abin da ya shafi addinin Musulunci. Kuma ni ma ina da 'ya'ya da jikoki ma a nan Kano. Duk wani abu da zai iya shigarwa addinin Musulunci ya masa hawan kawara, idan mun yi kallo na tsanaki a matsayin mu na musulmai, ya kamata mu ba da shawara. A jam'iyyance kuma mu 'yan hamayya ne, ba za mu zuba ido ita gwamnati tana yin abin da ta ga dama kawai mu ce mun zama 'yan anshin shata ba. Duk da wannan layi ne na abin da ya shafi malamai masana, wanda ya kamata in sun kalli irin wannan abubuwa su fito su yi magana. To amma in ka ɗauko abin da ya faru a jiya, idan kana da hankali kuma ɗan siyasa ne kai kuma mai hangen nesa ne, dole ne ka bawa Daura wannan shawara na ko dai ya sauka daga kan mukaminsa ko kuma ya kalli menene makomarsa a gaba. To matakin da ya ɗauka da kuma abin da muka kalla ɗin shine daidai. Yau yana ganin cewa abin da yake ɗin nan akan gaskiya yake, kuma tsakaninsa da Allah ne. Kuma kar ka manta, duk ma'aikaci kowane iri ne shi, da wanda zai rantse da Alkur'ani a fili, akwai wanda kuma zai rantse da Alkur'ani ko kuma zai yi alkawari a takardar da yake sa hannu na lokacin da aka bashi mukami. Daura yana cikin wannan wanda na tabbatar lokacin da aka bashi mukami ya yi alkawarin cewa zai tsaya ya gaskiya, ya kare mutuncin addinin Musulunci, ya kare aikin da yake. To a wannan yanayi da aka ɗauko da yadda gwamna ya yi magana, kowaye ko me matsayinka, kuma ko ka san siyasa ko baka santa ba, ya kamata kai kallo da irin kalmomin da gwamna ya faɗa, kuma ka kwatanta da menene abin da ita yarinyar nan Murja ta faɗa. Ta yi maganganu irin kalmar da gwamnan ya faɗa ta taɓa faɗa ta 'yan Hizba, ga yanayin da suke kama mutane idan sun je, suna kama maza su kama mata, kuma ga irin abun ma da suke musu. Don haka idan har za a ci gaba da wannan kujerar nan ta Daurawa nan gaba, wallahi tallahi zai iya rasa ta. Yanzu ba gashi ya rasa ba. In har an yi la'akari da wannan abubuwa, sai kaga ai magana ce ta hankali, magana ce ta nutsuwa aka yi ta. Mun ba da shawara kuma ya ɗauki shawara, ko ta ya ɗauka ko ba ta ya ɗauka ba, ko tasa ta ƙashin kansa ya ɗauka. Daurawa ya mutunta kansa, ya girmama kansa, ya girmama addinin Musulunci, ya kimanta mutanen Kano, ya kimanta kuma musulman da ke cikin jihar Kano. Domin da ya ci gaba ba za a bar shi aikin ba, kuma daga ƙarshe zai zo mutuncinsa da zumuncin da yake da al'umma da musuluncin kansa wallahi zai zube. Amma yanzu ai wata mataki ne ko wani mataki ne na tsakanin masu baɗala da kuma musulman jihar Kano, shikenan haka za ka bar shi, domin mutane dai za su yarda cewa mutuncin 'ya'yansu da darajar 'ya'yansu da musuluncin da muke a jihar Kano ya fi abin da waɗannan yaran 'yan TikTok da yaran da ake kamowa ya fi su daraja da kima a cikin rayuwa.
Wai abin da suke faɗi shine kamar shi gwamna fa gyara kayanka yake yi wa wannan hukuma, amma sai kuke neman ku canza wa kalaman nasa manufa, ku mai da su bai mutane su ɗauka daban.
Shazali, dukkaninmu musulmai ne, dukkaninmu Hausawa ne mu. Kalmomin nan gashi nan yana yawo ko ta ina da abin da gwamna ya faɗa. Ita shawara idan zaka ba wa shugabanninka ko kuma mutanen da suke aiki a ƙarƙashin ka, tunda shine lamba ɗaya, kamata ya a kirawo su ɗaki da ba wanda zai ji, ba wanda zai gani. Ila Daurawa bai wuce in an bashi wannan shawara shi ma ya koma ya je ya zauna da ma'aikatansa ya ce ga shawaran da mai girma gwamna ya bamu, kuma ya kamata mu ɗauki matakai akan abu kaza da kaza. Wannan a gaban malamai aka yi taro, aka kira a gidan gwamnati, kuma duk taron da za a gidan gwamnati abubuwa ne gwanda ma ka je kasuwar duniya za ka iya samun su a can. Mu ba wani abu da muka canja, kalma ce muka faɗa a matsayin mu na 'yan adawa, wadda in mu muka yi su ma za su yi magana. Sun faɗa, mun ba da shawara, kuma shawarar ga abin da ta haifar. Ai mu abin da muka faɗa mun fita har gun Allah. Wannan kalmar a ce wai tsakanin masu abin da ba daidai ba a jihar Kano da malamai wai ana yaƙi ko kuma ana rigima ko kuma a'a an kasa ɗaukan matakai, to ai ni da a ce an tsince ni akan wannan, wallahi gwanda ko me zan samu a duniya an hakura da shi.
Wai kuna so ku ce kamar Murja ta yi nasara akan shi Malam Aminu Daurawa ko yaya?
Bare da gaske kuwa. A to wannan sai an faɗa. Yarinyar da aka yi ta prison aka fitar da ita, yarinyar da alkali ya ce a je a duba kwakwalwarta a wajen gidan masu abin nan, gidan masu taɓin ƙwaƙwalwa, aka je za a yi mata allura, aka ce ta yi rigima ma, har ma lauyoyi suka fito suka zo suka dinga magana wai client ɗinsu za a yi mata karfa karfa, za a yi musu allura, za a yi mata allura na kaza kaza. Uwarta ta fito a rediyo kana ji ta faɗa. Yanzu ina Murjan take? A hannun wa Murjan take? An mata abin da alkalin ya ce a yi. Alhaji, ba za ka bar jihar Kano ta koma haka ba. Amma na faɗa, na kuma sake maimaitawa yanzu, haƙƙinmu ne, haƙƙinmu ne mu 'yan jam'iyyar APC da aka yi wata irin shari'a aka ba wa waɗanda ba haƙƙin.
Shi yasa muka yi shiru, muka daina adawa, muka ce ba za mu ce komi ba, mu ga gudun ruwan gwamnatin. Ai yanzu gashi ba mu muka taba su ba ko?
Yanzu a ƙarshe, kamar wani kira kuke ga gwamnati kan ita waccan Murja, wani hukunci ya kamata a yanke a kanta, tun daga shi malam ya mayi murabus a wannan rana?
Tun jiya gwamna ya riga gama hukunci, tun da Daura ma ya sauka da yake tare da su kuma yake kula da Hizba, ya yanke wa kansa hukuncin bari. To kuma mu wani shawara za mu bayar? Ai duk hukuncin da suka ga yayi daidai su yi, amma dai a sani akwai hukuncin Allah. Duk abin da kai a matsayin ka na musulmi, wanda bai san makomarsa ba kawai shine wanda bai da addini.
To kamar shi
Amma kai da kake musulmi ka san makomarka. Shi Daurawa ya fidda kansa tun daga duniya. Dalili
Wani fata APC take masa?
Na?
Wani fata kuke wa shi Daura kenan da
To ni Daurawa ne masa fatan alheri gaskiya, kuma ya burge ni, ya nuna jarumi ne, kuma ya a duk mutumin da ya gama da iyayensa lafiya za ga irin wannan matakan shi ne daidai da shi. Wallahi Daurawa ya fito da kima addini, ya fito da kima kansa, ya fito da kima dukkanin al'umman musulmi da ke jihar Kano. Abin da nake kira ga malaman jihar Kano, wallahi ka su daina barin wani abu yana cinye su, domin abin da ya ci Daurawa, wallahi kowaye ya zo gobe zai cinye shi, wani ma zai cinye shi. A haka a haka za a yi ta tafiya. Su fito su yi magana da murya ɗaya.
Karfa Karfa a
haɗa kansu. ce yi magana su ba wa gwamnati shawara kan abubuwan da yake faruwa, cewa ba daidai ba ne. Duk annoban nan da matsalolin da kake gani, waɗannan 'yan TikTok ɗin da kake renawa, ba ruwan Allah a kansu kaɗai, sai Allah ya fushi da kai. To da haka ni ina tare da shi, kuma ina tare da mutanen da suke tare da shi. Da haka shawaran mu mune masa godiya, kuma ina tabbatar mar da cewa wallahi ba zai taɓe ba. Ya ci gaba da riƙe kambunsa, Allah ne yake tare da shi, kuma Allah ne zai taimaka masa.